Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana mata, barkanmu da haɗuwa a wannan tsokaci na musamman daga wannan kafa mai albarka ta Alfaruk Multimedia. Ina amfani da wannan kafa domin kira ga ‘yan uwana mata, musamman matasa waɗanda suke amfani da waɗannan kafafe na sada zumunta na zamani. Ina so in ja hankalinki ‘yar uwata da ki tuna kuma ki sani kuma ki sanya shi a cikin tunaninki cewa a matsayinki na mace musulma, waɗannan kafafe ba suna baki lasisi ba ne ba da za ki zare sunanki daga wannan riga ko alfarma ta mutunci da addinin musulunci ya miki. Wannan kafa ba tana ba da damar cewa ki manta da tarbiyya da irin horaswa da aka yi miki a gida a matsayinki na mace wadda ake fatan ki taso ki zamanto abin alfahari a cikin al'umma ba. Wannan zamani da muke rayuwa a ciki yana cike da fitintunu masu yawan gaske, wanda kuma mutum sai ya yi da gasken gaske, ya tsaya ya yi tsayin daka, ya yi aiki na gaske, kuma ya nemi agaji da tallafi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba shi iko ya tabbatar da shi akan gaskiya. Alal haƙiƙa, yanayin da muke ciki ya sa abubuwa da dama mata suna faɗawa ciki wanda yake raba su da wasu alkhairai wanda addinin musulunci ya kafa rayuwar mace musulma a kai. Kuma irin wannan alkhairai rasa su a cikin al'umma ba ƙaramin ibtila'i ba ne, ba ƙaramin fitina ba ne ba, domin al'umma ce gabaki ɗaya take samun barazana na abin da ya shafi nagarta saboda muhimmancin da mata suke da shi da kuma irin rawar da suke takawa a cikin al'umma da gudunmuwar da suke da ita wurin gina al'umma wadda take ta san ta kamata kuma ta san za ta ɗora makomar wannan al'umma na abin da ya shafi nasara ko akasinsa. Da haka ke a matsayinki na mace musulma, an san ki ne da mutunci da kamewa, an san ki ne da sanin ta kamata, an san ki ne da kiyaye abin da yake ba zai zamanto ya keta miki mutuncinki ko alfarmarki ba. An san ki ne da kunya da kamewa akan dukkanin wani al'amari da zaki a rayuwa, ko menene ko wannan al'amarin. Ba inda addini ya yarda da ki zubar da mutuncinki ko ƙimarki ko alfarmarki. Da haka ina kira a gare ki ƙanwata da ‘ya'yana kai da ma ƙawayena duk da muke a cikin wa'innan kafafe na sada zumunta, da mu sani cewa wannan kafafe ba suna ba mu lasisin da za mu manta da tarbiyyar addini ba ne ba. A duk inda muka samu kanmu, mu yi ƙoƙarin mu kamanta wannan sifofi na kamewa domin zamantowa kyakkyawan abin misali kuma makamashi na alkhairi a cikin wannan al'umma. Da wannan nake jan hankalinmu da akan cewa mu yi da gaske domin tabbatar da wannan sifa ta mace musulma wadda a ko'ina ta samu kanta tana wakiltar addininta kuma tana nuna cewa lallai ita ce mace musulma ta ƙwarai wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya mata ni'ima da iyaye na ƙwarai, kyawawan ababen kwaikwayo, matan manzo sallallahu alaihi wasallam da sauran mata magabata na wannan al'umma nagartattu wanda suka rayu akan tarbiyya ta mutunci, tarbiyya ta sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.